Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda da sauri na ɗago kaina na kalli gurin da Gwaggo da Mama Sa'a suke zaune. Na ce, "Gwaggo, wucewa za ku yi ku bar ni a nan?" Gwaggo, ba kya ganin yaran Mama Ladi ko Mama Ladin za su iya biyo ni su yi min cin mutunci? Mama Sa'a ce ta ce, "Haba, ai ba su isa ba wallahi, don Malam na ci musu mutunci gaba ɗayansu." Ajiyar zuciya na sauke da na ji abin da ta ce. A babban falon gidan suke zaune su uku suna hira. Shigowar mu da su Gwaggo Habi da Mama Sa'a, sai Anty Amarya wacce ke tafe da ni a hankali. Gefe na samu ƙasan kujera daidai ƙafar Anty Amarya na zauna. Uncle ya buɗe taron da addu'a, inda ya juya gurin Yaya Abubakar wanda zuwa yanzu sun saba sosai da junansu. Abubakar Uncle ya kira sunan Yaya ɗin. Ya ɗan ɗaga kai tare da amsawa ya ce, "To da kai da matarka Sadiya ga amanar ɗiya nan na danƙa maku." Kafin Uncle ya ci gaba da zance sai muryar Sadiya ne take cewa, "Ku dai ba ɗan uwanta kuma mijinta, ni kam ai yanzu kishiyata ce."
Ni June 928.
Kafin Uncle ya ci gaba da zance sai muryar Sadiya ne take cewa, "Ku dai ba ɗan uwanta kuma mijinta, ni kam ai yanzu kishiyata ce." Anty Amarya ta yi caraf ta ce, "Gaskiya yanzu kishiyarki ce don zama za ku yi na abu guda ɗaya. Ashe kin gani kenan tunda har Ashe kin gani kenan tunda har ya sa an kasa barin na waje. Ashe kin gani kenan tunda har haɗama ya sa an kasa barin na waje su wala, ai sai an haɗa da na gida don kar wani ya ci shi kaɗai. Anty Amarya ta buɗe baki za ta yi magana Uncle Nafi'u ya ce, "Shut up my dear." Dole ta yi shiru. Muryar Yaya Abubakar ne a lokacin shi ma yake cewa, "Sadiya, ba na son rainin hankali fa." Shiru suka yi gaba ɗayansu a lokacin inda Uncle ya ci gaba da cewa, "A yi ta haƙuri don Allah Aminatu. Tana da sauran ƙuruciya a tare da ita. Sai an kwana biyu za mu zagayo ku don mu ga yaya kuke. Ga Nasir nan, in akwai wani matsala sai a faɗa mishi don Allah. Mu kam za mu wuce don rana ya riga ya yi. Mu kam za mu wuce don rana ya riga ya yi mana sosai wallahi." Wani iri na ji daidai lokacin ne na ga kowa yana ƙoƙarin miƙewa don tafiya. Ni ma miƙewa na yi a lokacin cikin ɗan sheshsheƙar kuka. Hannuna Anty Amarya ta kama zuwa ɗakina tana ƙara yi min nasiha da bani ƙwarin gwiwa irin abin da ya dace da in yi. Ta ce, "Wannan matar muguwa ce, sai kin gwada mata cewa ke ma A ce." Ina kallon ta ta wuce duk ɗaurewarta sai da hawaye ya zo mata. Ta sa haɓar gyalenta tana sharewa. Kai na ɗaga na kalli ɗakin wanda aka kira wai da sunan ni ce mai shi a yanzu. Zaune suke gaban Malam Tsoho tare da irin abin arziki da suka samo a Abuja gurin Abubakar. Hankalin Malam ya fi karkata ga labarin da suke ba shi a kan zuwansu. Sai da Ruƙayya ta gama zayyana mishi tas ya ce, "Ɗan nema ba shi ba ne? Ɗan nema ba shi ba ne? Ai da sai ya turo min ita kamar yadda na ce mai. Ita kuma matar tashi ta yi hankali in har tana son zama a tare da shi. Don yanzun na fi ɗana tarko a kan shi. Sai ta koma ta faɗa wa uwarta don ta canza sabon tarko, don wanda ta ɗana ya tashi." Su kam ba su gane me yake nufi ba, don haka kawai suka miƙe don shiga cikin gida. Malam sai faman murmushi yake yi daga gurin da yake kwance. Dawowar su Mama Sa'a ya yi daidai da zuwan saƙon Hajja a gare ta. Hakan ya sa ta gane cewa su Mama Sa'a daga Abuja suke kenan, gurin kai amaryar da aka ɓoye mata ita da ɗiyarta da ma sauran mutanen gida.
Lallai Sa'a kin kai baƙar kishiya gare ni, munafuka 'yar cin amana. Ba yau ba dama na san ba kya ƙaunar farin cikina a duniya ko kaɗan. Wannan na daɗe da sanin shi, duk alherina kina baƙin ciki da shi, haka baƙin cikina kina farin ciki da shi. A cikin ɗaga murya take wannan zancen wanda ya jawo hankalin mutanen gidan zuwa gare ta. In ba sharri ba, a ce wai kin tafi Abuja kai amaryar kai baƙar amarya ba tare da na sani ba. Baƙar amarya ke kika ganta, mu kam fara sal muka gani kuma muka kai gidan ɗan albarka. Ai ko yadda kuka naɗe ta kamar amaryar Sheru kuka kai, haka za a naɗo maku ita a kawo nan. Tir da zuri'ar 'yan naci. Me ake da irin zuri'ar Fulde Hausaje masu kyau fuska da sura mai kyau ga arziki kamar su yi ihu amma ba su da hankalin ƙwarai sai sharri. Ai yanzu ke ake ji don nono ya gauraya da jini ko? In ji Mama Sa'a wacce ta ba ta amsa tare da juyowa don komawa cikin sashinta. Saboda ba ta iya masifar Mama Ladi ba wacce ko da kaza faɗa take yi. Mu zuba da ku in dai ni na haifi Abubakar da cikina ya sha nono. Sai Amina ta dawo gidan nan zuwa jibi. Muna sauraron ki ai, dan ga mu ga baki. Muna sauraron ki ai dan ga mu ga ki. Baba Buhari wanda dawowar shi kenan ya ba ta amsa daga bayanta. Tsaya ki ji yau. Tsaya ki ji yau Hausi. Muddin kika matsa wa yaron nan akan sai ya sako yarinyar nan gida, ke ma a bakin aurenki ranar nan kuma har in kin ce ƙarya ne, ki gwada ki gani. In dai don akan wannan ne ba matsala, na yarda a kore ni. In dai ina gidan ɗana inda zan zauna har Mahadi. In dai don akan wannan ne ba matsala, na yarda a kore ni. In dai ina da gidan ɗana inda zan zauna har Mahadi. Daga haka ta juya ta wuce kamar kumurci don ɓacin rai. Zaune nake tun bayan tafiyar iyayena a takure ni kaɗai a cikin ɗaki ba tare da wani ya leƙo inda nake zaune ba har zuwa wani lokaci. Cikina ne ya fara min kiran Ciroma, don haka na ji ina buƙatar abin da zan ci. A hankali na miƙe zuwa hanyar da zan shiga kicin don in dafa wani abu in ci mai ɗan sauƙi. Da farko shiga na kicin ɗin na rasa me zan dafa mani wai. Wurin freezer na nufa inda na buɗe shi, tururin hayaƙin sanyi ne ya daki fuskana a lokaci guda. Nama ne ɗanye da kifi sai tumatus da tattasai sun ƙanƙare. Wani leda na ɗauko ledar na ga ashe ɗanyen kuɓewa ne a cikinsa. A take na yi sha'awar in yi tuwon A take na yi sha'awar in yi tuwo, store na gani a manne a jikin kicin ɗin. Na tura ƙofar a hankali na ga ya buɗe. Abinci ne kamar su shinkafa, doya, semo drinks da sauransu. Ledar semolina na ɗauko guda, na nufi kicin ɗin da shi. Abin da na fara yi shi ne wanke tukwanen da na gani a kicin ɗin har sun yi wani kala-kala don daɗewa ba a ɗora su a wuta ba. Ruwan zafi na fara ɗorawa, na sa ruwa na ƙara wanke kuɓewar sama-sama, na sa a cikin blender na markaɗa shi. Kafin wani lokaci gida ya kauraye da ƙamshi mai ɗanɗano don irin sinadarin ɗanɗanon da na yi amfani da shi. Sai a lokacin ya fito don zuwa gurin Salawatu wacce ke ta kiran shi a waya tun ɗazu. Ƙamshin girkin da na ɗora ne ya ruɗe gidan gaba ɗaya, cak ya tsaya guri guda don abin da hancin shi ya shaƙo mishi. Hanyar da zai sada ka da kicin ɗin ya ɗan kalla kaɗan tare da ɗaukar keys ɗin shi ya bar gidan. Sai da ya yi mata sayayya kamar yadda ya saba sannan ya isa gurinta. Suna zuwa don wani lokacin ne sun zauna zuwa ɗan wani lokacin take tambayar shi ba ta gan shi ba a wannan Juma'ar. Sai da ya ɗauki kamar minti 5 sannan ya ce baƙi na yi a gida. To, in ji Salawa tare da cewa har sun tafi ne? Ya ce masu kawo ta ba. Amma ita kan ai tana nan, ina za ta kuma? Ita wa kake nufi wai ne dear? Ban faɗa miki cewa na yi aure ba ne wai? To yarinya ce mana aka kawo ranar Friday ɗin nan. To yarinyar ce mana aka kawo ranar Friday ɗin nan. Allah ya sa Salawatu a zaune take, da ta faɗi. Inda ta tsaya a lokacin da yake faɗa mata haka. Shiru gurin yayi kowa da irin abin da zuciyar shi ke saƙawa a lokacin. Ɗazun nan da rana suka koma gida ai. Wani iri ta ƙara ji, shi kenan yanzu ta san cewa ta rasa Abubakar kenan. Mutumin da take kwana da zancen shi take tashi da zancen shi a zuciyarta.
Ina son tunda ta tare, kin ga naki bikin sai a yi shi zuwa 2 months coming. Da sauri ta ɗago kanta don jin me ya ce, kamar ta ce so soon? Sai dai ta yi shiru don kada ta yi wa kanta tuwon tulu. A lokacin da ya miƙe da nufin wucewa, ita ma dai miƙewa ta yi ta bi bayan shi a hankali zuwa bakin motar shi. Har ya wuce tana ɗaga mai hannu a cikin jin daɗi da albishir ɗin da ya mata yau ɗin. Tuƙi yake yi kamar yadda ya saba kullum idan zai wuce sai ya tsaya ya haɗa musu take away. Amma yau yana waswasi a zuciyar shi don jin ƙamshin da ya yi a gidan shi. Tuƙa motar shi ya yi zuwa gida ba tare da ya tsaya saye ba. Bayan na kammala girki na kwashe su a cikin ledoji kamar leda biyar. Na zuba a cikin kula mafi girma mai riƙon zafi. Falo na kai na ajiye musu a saman dining table inda na ga ana ajiye wa su Gwaggo Habi abinci. Na ɗauki nawa a cikin plate zuwa ɗakina, wanka na fara yi bayan na fito na gyara jikina. Abincin na ci kafin in shirya, cin abincin kawai nake yi ba don ina jin daɗinsa ba. Kawai don ya magance min yunwar da nake ji ne a lokacin. A haka dai na tuttura na kora da ruwa mai ɗan sanyi. Sannan na ɗauko wasu English wear, dogon riga mai kamar ɗinkin 'yan Brazil na sa. Na ƙara murza turare a sassan jikina ko'ina. Dogon gashina baƙi da ya sha kitso na ɗan gyara fakin ɗin shi baya da kyau. Sosai na kyau don na kai wani lokaci a gaban mirror ina kallon kaina. Na yi mamaki ƙwarai da jin canjin da na ga na yi a lokaci guda. Da alwala a jikina, don haka time ɗin sallah na duba yanzun ƙarfe 7 saura. Sallah na tayar, na zauna gurin ina lazumi. Bayan na idar na kai wani lokaci ina roƙon Ubangijin Allah sauƙin al'amura. Har zuwa 8 ban ji shigowar shi gida ba, amma hakan na tabbatar min da ya dawo daga fitar da na ga ya yi. Dan anty ta tabbatar min da cewa kada in yarda in kwanta duk dare ba tare da na yi masa sai da safe ba. Ya Abubakar yana shigowa falon ya kulle gida ya fara. Ya Abubakar yana shigowa falon kulle gida ya fara yi don ya san ba zai sake fita ba again. Ledar da ke hannun shi ya nufi dining table ya ajiye. A nan idon shi ya arba da kulolin abincin da ke saman tebul ɗin sabbi fil da su. Kamar zai wuce sai kuma ya dakata, ya ɗan buɗe kular a hankali. Tuwon ne ƙulle a leda sun yi nason zufa sai ɗaukar ido suke yi, da sauri ya mayar ba tare da ya tsaya ya buɗe na miyar ba. Yana shiga ɗakin ya faɗa wanka, ya ɗan ɗauki lokaci yana wanka don ɗabi'ar shi ce daɗewa a bayi. Wata farar t-shirt mai rubutu ja a cikin harshen China, ɗan gajeren hannu ne a rigar, ya saka da wando iya gwiwa ƙafar shi. Dining ɗin ya nufa kai tsaye. Shigar shi ba da daɗewa ba Sadiya ta fito daga ɗakinta tana wani yatsuna fuska. Ala dole fushi take yi ita don kawai bata ce mishi, don ƙala bata ce mishi ba illa plate ɗin da ta jawo da niyyar zuba abinci. Buɗe kular ta da ke da wuya ta yi arba da lafiyayyen tuwon samo. Buɗe kular ta ke da wuya ta yi arba da lafiyayyen tuwon semolina da ta tuƙa. Buɗe kular ta ke da wuya ta yi arba da lafiyayyen tuwon semolina da na tuƙa a cikin leda. Da sauri ta buɗe miyar kuɓewar ta gani shi ma yana tururi. Ta ce, ashe ana sayar da irin tuwon haka? Shi ne baka siyo min shi ba sai yau? Mamaki ta bashi don cin ko me ta ce, me mace kamar ta wai sai ƙaramar da bata iya girki. Mamaki ta bashi don jin ko me ta ce. Mace kamar ta wai bata iya ba sai ƙaramar da ta girka, ko ɗan kwatankwacin hakan ba za ta iya ba. Ga shi ƙaramar yarinya ta girka har tana son yin santi a kai. Tambaya ya jefo mata a daidai lokacin da za ta fara ɗibar abincin. Ita waccan yarinyar da ta girka ta ci ne? Cak ta tsaya da spoon ɗin a hannunta. Ta ji tamkar ta ajiye plate ɗin abincin ta ce ta fasa. Sai dai idan ta ajiye me za ta ci, ga shi kuma tun bata ci ba ƙamshin duk ya rufe ta. Cikin dakewar murya ta ce, ban sani ba don ban da labari a kanta. Miƙewa ya yi da zummar zuwa tambayar Mina ɗin. Tun da ya tunkari sashin ya ji wani irin ƙamshi na tashi.
Da ƙamshin turaren da ya fi rinjaye da kuma ƙamshin fentin kayan gadon. Ɗakin ya bi da kallo irin yadda ya ga an gyara shi tamkar ba a cikin gidan shi ɗakin yake ba. Alamar tana bayi ya ji, don haka ya koma inda ya fito. Ina fitowa daga bayin ƙamshin turaren ya Abubakar ya daki hancina, wanda hakan ya tabbatar min da cewa ya shigo sashin nawa ba da daɗewa ba. Godiya ne ga Allah da bai same ni ba a lokacin don ban san ya zan yi ba. Falo na nufa don in gaida su da yini. Tun daga nesa na hango shi zaune saman kujera da waya a hannun shi. Anty Sadiya ce ke fitowa kicin daga gurin kawar da kulolin da ta yi. Tana sanye cikin doguwar rigar atamfa mai buɗaɗɗen ƙasa. Duk da dare ne ina iya gane koɗewar rigar. Tun sanyo kaina a cikin falon gaba ɗaya ya maida hankalin shi gare ni. Ya zuba min idanu sai ka ce yau ya fara ganina a duniya. Wani irin nauyi da kunya ne suka lulluɓe ni a lokaci guda. Da ƙyar nake iya takawa har na ƙaraso gaban shi. Na sami gefen kujera na tsuguna a cikin ladabi. Na buɗe baki a hankali na ce, "Yaya, ina wuni?" Da ƙyar ya iya buɗe baki ya amsa mata gaisuwar nata. Daga haka na juya gurin da Anty Sadiya take tana ƙoƙarin zaunawa daga gefen shi. Na ce, "Anty Sadiya, ina wuni?" Lafiya kawai ta ce a taƙaice, hakan ya sa ban ƙara tanka mata ba. Miƙewa ne da zummar in bar falon amma sai na ji muryar ya Abubakar yana cewa, "Dawo ki zauna tukun." Still gurin da na tashi a ƙasa gefen kujera na samu guri na zauna. Shiru na ɗan wani lokaci can ya buɗe baki da ƙyar a cikin muryar nan nashi. Ya fara da cewa, "Alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya haɗa ni da ku a matsayin abokan zamana. Magana da zan faɗa muku a nan shi ne ba na son jin fitina ko kaɗan a gidana. Na gaba ya tsaya a matsayin shi na babba, ke kuma ƙarama ki tsaya a matsayin ki na ƙarama. Ba zan so ɗaya daga cikinku ya tauye wa ɗan uwansa haƙƙin shi ba ko kaɗan. Kamar yadda ni ma nake roƙon Allah a kan ya ba ni ikon ba ku haƙƙoƙinku. Magana ta ƙarshe shi ne kada ku ji ga wani ko wata ta ga cewa ban mata daidai ba. Nan da wata 2 zan ƙara aure insha Allahu da wata 'yar nan garin. Da sauri Anty Sadiya ta ɗago kai tana duban cikin mamakin jin abin da ta ce. Ya ci gaba da cewa, ina fatan za ku yi amfani da duk maganar da na faɗa muku da kunnen basira. Ku zauna lafiya a tsakanin har ita wacce za ta shigo cikinmu. Sai kuma ku raba yadda za ku dinga raba girkinku don in ji. Har zuwa lokacin ina zaune a ƙasa kaina kuma na duƙe saboda ba zan iya ɗaga kai in kalli gurin da yake zaune ba. Shirun da ya ji duk mun ya sa shi ɗago kai daga amfanin da yake yi da wayarshi a lokacin. Ya ce cikin ƙara duƙar da kanshi ga abin da yake yi, "Me kuka yanke ne a kai?" Muryar Anty Sadiya ce ke cewa, "Kwana guda-guda za mu dinga yi." Ok, hakan ya yi muku ko? Yana mai kallon Minat wacce kanta ke ƙasa amma ta ɗaga kai alamar i. Ok, shi kenan, ya ce. Ok, shi kenan, ya ce. Miƙewa ne a hankali na bar gurin cikin irin tafiyata mai kama da rangwaɗa. Bayan ta ya bi da kallo a cikin mamakin zuciyar shi tab da tunani barkatai a kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.